So wata mata ce ta je asibiti da complaints na tana samun ciwo a gefen cikinta, tana jin alamomi, tana jin amai and all those stuff dai. Da aka zo aka yi gwaji, sai aka gano cewa ƙodanta ya samu matsala, wato kidney ta ya samu matsala. And a cikin kidney nata akwai wasu ƙananu ƙananun duwatsu da aka samu, wato ta samu kidney stones. So ana dai nan ana nan har aka zo aka samu kidney ya yi failing. Kun san dai mutum yana da kidneys guda biyu, da na dama da na hagu, sai aka samu ɗaya daga cikin kidneys ɗin nata ya yi failing. So mun riga dai mun san cewa duk lokacin da aka samu mutum yana da wani kalan matsala a jikin shi, za a yi ƙoƙari a ga menene ya janyo mishi wannan matsalar. So da bincike ya yi bincike, sai aka zo aka gano cewa abin da ya sa ta samu wannan kidney stones ɗin, har ta zo kidney ta yi failing, har ta zo ta shiga wannan matsalan dai tana shan wahala, shine amfani da supplements, multiple supplements. Ita dai wannan matan skin ɗinta is giving, skin ɗinta is glowing, she's looking so masha Allah, looking fresh and good. And abubuwan da take amfani da su domin ta yi achieving wannan near perfect skin ɗin nata shine tana amfani da a lot of vitamin C. Supplements ɗin da take amfani da su akwai vitamin C da yawa, har ya kai ana sa mata wannan concoction ɗin, wannan drip ɗin da ake haɗawa a kasuwa a sa ma mutum saboda wai skin ɗin mutum ya yi glowing. To har shi take zuwa ana mata, tana shan supplements masu ɗauke da vitamin C da yawa. So sai aka samu vitamin C da take sha is way above the safe levels na vitamin C da mutum zai iya sha wanda ba zai cutar da shi ba. And a ƙa'idance, even though vitamin C ba vitamin bane da ake storing cikin jiki da in ka sha da yawa zai iya zuwa illata ka kasafai. Akwai level ɗin da ko da za ka sha da yawa ake so kar ya exceeding, wato kar ya wuce wannan level ɗin. A level ɗin shine 2000 milligrams. Idan aka samu vitamin C da kake sha ya haura 2000 milligrams, zai iya illata ka. So ita wannan matan sai aka samu tana shan different supplements waɗanda kowane vitamin C level ɗin da ke ciki is very very high. And wannan dalilin ne yasa ya zo affecting kidney ta. So yana da matuƙar muhimmanci mu sani cewa idan ma za ki sha supplements domin skin ɗinki yayi glowing, ki san me za ki sha. Sannan kuma ki san yawan abubuwan da ke ciki saboda tsaro. Kar a je garin neman gira a rasa ido. Abin da nake so ku sani kuma ku riƙe a ƙwaƙwalwanku shine bleaching baya da amfani, baya da wani rana. Za ki zo ki destroying skin ɗinki, ki jaza ma kanki cututtuka daban-daban za su zo su yi affecting rayuwanki gaba ɗaya. Sa'annan kuma idan ke musulma ce, mun riga mun san cewa a musulunci bleaching haramun ne. So me zai sa duk ka ja ma kanka waɗannan matsalolin saboda kawai ka canza kalan fatanka, saboda kawai ka yi fari? Wasu farin ma ba kyau yake musu ba. So kawai ka zauna a yanda Allah ya yi ka, ka gode ma Allah. In dai Allah ya baka lafiya, kana numfashi ba tare da assistance ba, kana ci, kana sha, kana zuwa toilet ba tare da ka nemi taimakon kowa ba, to ka gode ma Allah. Allah ya sa mu dace.